بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع.
Salamu alaikum wa rahmatullah masu kallo da sauraronmu, barkanmu da haɗuwa da ku ta musamman a wannan lokaci domin kawo muku kaɗan daga cikin yadda a gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan gari na Sambirni, wanda ƙungiyar Majma'u Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na wannan gari suke gudanarwa duk shekara. An gudanar da maulidin wannan shekara ne a ranar Asabar 14 ga watan Disamba na shekara ta 2024 a cikin wannan gari mai albarka na cikin ƙaramar hukumar Soba da ke jihar Kaduna. Taron ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin manya-manyan shehinai, malamai, muƙaddamai, zakirai, a inda aka gudanar da lakcoci masu ɗaukar hankali cikin tarihi da bayanan darajojin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Masu kallo saro, ku bibiyo mu domin kallon yadda wannan taro ya wakana. Godiya ta musamman ga wanda ya jagoranci ɗaukar wannan shiri, wato Imam Hassan Yunus Muhammad. Allah ya sanya albarka, amin.
ومن رام دري فهو أجدى وأنفع بمكة بالمصاع بخيف ومشار ضياء رسول الله للطرف يلمع.
Akwai wani wanda kila an shekara ba haɗu ba, yau an haɗu da shi. Akwai wani wanda kila watanni ne aka yi ma, akwai wanda shekaru ne masu yawa an yi ba haɗu ba, amma yau Allah subhanahu wataala ya haɗa wa'annan fuskokin. Kun ga ko da wannan, wallahi wannan taron ta zama rahama. Da Allah subhanahu wataala ya halicci zumunci, sai ya ara mata suna daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Ra'ufur Rahim. Domin Allah ya ara ma annabi wannan sunan, kuma shi ma wannan sunan da shi ne aka yi mazumunci suna Rahim. Sai ya zama Allah ya ba zumunci umarni ta yi magana. Ta ce ba ta da abin da za ta faɗa sai dai ta yi addu'a. Abin da zumunci ta ce, Allahumma sil, Allahumma raham man wasalani. Allah, duk wanda ya sadar da ni kai masa rahama, wasilhu, ka kuma sadar da shi da wannan rahaman ɗin. Kenan duk wanda ya sadar da zumunci, to Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama. Idan muka kalli taruwan nan namu, duk taruwa ne wanda mun haɗu a matsayin zumunci, mabambantan garuruwa, mabambantan fuskoki. Wasu na tabbatar kamar yadda na faɗa an daɗe ba haɗu ba, amma ga taron manzon Allah ya haɗa mu. Wallahi ba rahaman da ta wuce wannan. Kuma duk wanda ya kalli matsayin zumunci da lokaci, a ce za mu yi magana a ƙwaryan karan kanta zumunci, mu ji wai ita zumuncin nan menene ita, wallahi sai kai kuka da hawaye kaga kamar kai ina ma da ko aikin gonanka ma za ka ajiye ne ka bari kullum ya zama ba ka da aiki sai sada zumunci. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me sada zumunci Allah yana mashi waɗansu abubuwa guda uku. Abu na farko, Allah yana tsawaita ran shi. Abu na biyu, Allah yana tsawaita arzikin shi. Allah yana bashi arziki mai yawa. Sannan kuma Allah yana masa rahama. Wannan ita ta tara mu a nan gurin. Wallahi ko dan zumuncin da muka yi nan, mun tabbatar cewa Allah subhanahu wataala zai mana jin kai da rahama. Kuma Allah subhanahu wataala a ƙarshe ina roƙonsa ya sanya ma waɗanda suka yi wannan taro albarka, ya saka musu da alkhairi. Wannan zama da suka kira aka yi wannan irin zama da fuskoki mabambanta, Ubangiji Allah subhanahu wataala muna roƙo a ƙarshe ya tara mu a darar salami.
Amin.
Allah ka tara mu a darar salami. Ku yi haƙuri kamar yadda yanayin ya zama, sai mu yi haƙuri da ɗan abin da ya samu.
Mun gode.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amma shawara ga Umaru nan ma yana da kyau fa, shi ma yana da kyau, amma abin da kai din yayi daidai. Kaga iya zama da mutane, manzon Allah, in kai shugaba ne Allah zai haɗa ka da mutane iri iri. Za ga wani ya zo gaban manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, ya cakume wuyan manzon Allah, gani na zo da raƙuma guda biyu, ka ɗora mun hatsi a ɗaya, ɗaya ka ɗora mun dabino, duk dukiyar da ke hannunka ba naka bane, ba na babanka bane, kamar da mutum ce ba na ubanka bane, ai walakanci ya ƙare, kuma ya cikume shi, ka ɗora mun, ba ka ce kayan Allah ke wurin ka ba. Manzon Allah ya ce wallahi ba na ubana bane, ba kuma nawa bane, na Allah ne.
Amma wannan cakumi ne da kai a wuya zan rama. Ya ce haba, ba an ce kana da haƙuri ba, ba an ce kana da haƙuri ba, in an maka aikin tsiya maka rama da ya ce lallai haka ne, ni annabin Allah ne, a bashi tafi. Sai da Rasulullahi kaga kwakwazo manzon Allah iya zama da mutane. Ga wannan mutum ya zo, shi kuma ya ce ya Rasulullahi, a bani kyauta. Manzon Allah ya ɗauko ya bashi, da ya bashi ce na kyauta da maka, ce dan wannan da ka bani ne zaka ce me kai mu? Sahabbai za su dake shi, ce kar ku dake shi, ku bar mun kayana, ku bar mun kayana. Can ya tashi ba su sani ba, ya je ɗauko wani abu sai kira shi gefe ɗaya, sai ce ungo sa a biyu, ya ce zo, ya ce to ko kai fa, haba wancan da kawai na gangani ba. Ya ce a'a to kaga mutanen can abokan nan nawa na sun ka faɗi magana, in suka yi da kai a lungu za ka sha wuya. Mu koma ka faɗi abin da ka faɗa gaban su. Sai gashi ya dawo. Manzo Allah ya ce ɗazu na ba mutumin na abu mai kace ya ce ɗazu ba kyautu da mai bai ce yanzu ba, ya ce a ba yanzu kayan ma ya ce to kar ku taɓa shi, kar ku taɓa shi. Ai koyi da manzon Allah, ai koyi da manzon Allah wajen kyauta. Saboda kyautan manzon Allah bai barin kuɗi ya kwana, duk abin da aka ga mishi bayarwa yake. Saboda ma kyautansa ma akan kwana 30 a gidansa ba ɗora tukunya ba, sai a ci na biyu a sha ruwa. Mata wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyyin. Wannan duk halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan son al'umma, manzon Allah Allah ya kira shi harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Inda za a bi ta annabi ne duk mu za mu shiga wuta ba. Allah ya ce a ba za a yi haka ba, ni ba na riga na yi wuta sai na sa makiyanka. Amma sai ga munafikai, Allah na cewa munafikai ba yan wuta ne, annabi na ce Allah kai musu rahama tunda sun faɗi la ilaha illallah. Ya ce a'a, da ni suka saba ma wa ina iya gafara, amma kai ne ban yafewa, kai ban yafewa. Zan nema musu gafara. Allah ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah lahum, ba za a gafarta muku ba. Ya Allah ya ce bari in ƙara kila in na nema. Allah ya ce in tastaghfir lahum 70 maratan lan yaghfir Allah lahum. To a taƙaice koyi da halayen manzon Allah, mu ma idan mun yi halayen manzon Allah junan mu ba za ka samu abun abokin faɗa ba. Manzon Allah ya ce babba ya ji tausayin na baya, na baya ya girmama na gaba. Idan haka ya samu, ina za a samu rikici? Sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine tsaraban da na kawo muku. Kuma duk wani abin da kake gani na masiba na fitina a duniya baka kai manzon Allah gamuwa da shi ba. A Makka aka haife shi, ko ta ina danginsa ne, a garin ya taso, garin Allah, garin da Allah ya aje a Ka'aba don shi, garin da Allah subhanahu wata'ala ya ce man dakhalahu kana aminan don annabi, garin da Allah subhanahu wata'ala ya ce duk ibadan da kai a garin ku in ka je kai a garin za a baka ladan garin ku sau 2000. Wannan garin don annabi aka yi, amma a garin danginsa, ‘yan uwansa suka taru suka kore shi saboda ƙiyayya. Farko duk cin mutunci an masa, makiyansa an kashe wasu, an kashe Ammaru, an kashe Yasir, an kashe wani ma yana sallah an ɗebo tumbi an zuba masa kai. Duk dai ya je da'iba an koro shi. Duk wanda masifa ya manzo manzo Allah ya gamu da shi. Ya aka bi shi za a kashe, ya shiga garu sauro ya ɓuya. Allah ya fitar da shi ya kama hanya, zai fita gari ya ce Allah, Makkan nan garin da na fi so kenan. Tun ba da an fitar da ni ba zan fita ma. Allah ya ce kai kar ka damu, ka fita da kaskanci za ka dawo da buwaya. Inda ladhi farala alaikal qur'ana la duka ilal ma'adi. Sai ga manzon Allah ran da zai dawo, ya dawo da mutum ɗaya ɗaya 12,000, kowanne ya yarda ya mutu kafin a taɓa manzon Allah. Ƙarshe in kai masifa ce baka gama da irin na Annabi Muhammadu ba. Kuma kana fatan cewa ai ban da kuɗi talauci, domin yanzu karaman zamani naira. In dai kana da kuɗi sai a ce Allah ya yarda, wani Allah ya yarda. To kuɗi ba yardan Allah ba ne. Inda kuɗi yardan manzon Allah ne, yardan Allah ne da ya ba Annabi Muhammadu. To bai ba shi ba. Wata rana ɗaya daga cikin sabon annabi ya samu manzon Allah yana sallah zaune, ce ya Rasulullahi, me ya kawo sallah zaune? Ce ban ci abinci ba, yunwa nake ji. Baka ci abinci ba ya Rasulullahi? To kai yaushe ka taɓa zama baka ci abinci ba ko yaya? Amma annabin ne ba, sahabi zai je yaƙi ya dawo, ya je kasuwa kai ya dawo.
Ya ce bari in je wajen annabi. Na zuwa sai ga annabi da mutane a zaune, sai ga fuskar annabi dai bai ci abinci ba, sabon ba su ci abinci ba. Sai ce na ga alamar dai wurin nan yau dai ba a samu jin daɗi ba. Sai koma wajen matarsa ya ce bayan Allah akwai abinci? Ta ce akwai. Zai ishi mutum? Na ce mutum 10. Ta ce da fa maza maza maza, na ga alama annabi bai ci abinci ba. Abinci ya dafu, ta ce bari in je in kira shi. Shi annabi in kana so ya zo gidanka, ko kaman rago ka yanka ka dafa ka ce annabi zo gidana ka ci liyafa, wallahi zai zo saboda tawalu. Ya ce ya Rasulullahi, na shirya abinci na mutum 10, ka taso a tafi. Manzo Allah ya duba taron mutum 300 ne, kowa kuma na jin yunwa. To wane za a tafi, wane za a bari? Ya ce duk a tashi a tafi. Mutum ya rugo da gudu ya zai ce matarsa kai mun kira ruwa fa, annabi ya ɗebo mana mutum 300. Ya Rasulullah, ya khayra khalqillahi, ya rahmatan lil alamin. Yana zuwa ya ce ga mutum 300 ga abincin mutum 10. Ya ce a kawo tukunya, ya shafa kan tukunya, ya ce Allah mata albarka. Aka ɗibi mutum 10, kun koshi eh, a ɗibi 10 kun koshi eh, a ɗibi 10 kun koshi eh, har goma goman nan na mutum 300 suka ƙare, abinci na nan bai canza ba. To in ba don tausayi irin da manzon Allah ba, me irin wannan ya zai ji yunwa? Ya zai ji yunwa? To ai koyi da manzon Allah, ai koyi da manzon Allah wajen tawadu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi son a ce mishi Abdullahi, bawan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ka duba ɗakin shi ka har yamma duniya katifan shi na ciyawa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ka gan shi a wurin zaman sa bai da shimfiɗa, inda ya zauna haka yake shimfiɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya ci wanda yake kusa da shi zai bashi. In an bashi abu ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan. Fa'idan karatun maulidi kenan, ka girmama annabi, ka so annabi, ka yi koyi da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ka gani ka kai a duniya, Allah ne ya kai ka ba wani ba. Duk abin da ba kai ka ba, Allah ne da zai kai ka ba, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To da wannan 'yan kalmomi da ke cewa ai mun afuwa, na cika alkawari, na ji daɗi, na kuma same ku dan mu gode wa Allah, mu ƙara gode wa Allah. Duk mutumin da ya ce muku maulidi ba kyau, ku ce to ba mu abin da ya fi shi kyau.
Ƙwarai kuwa. Mun gode.
In dai kai ba mahaukaci ba ne.
Mun gode.
In dai na zo na tarar da yabon annabi ake yi a nan.
Ƙwarai kuwa.
An yi diwani, an yi karatun Qur'ani, an yi salati, an yi zikiri, an zauna. Kai ko ba komai bayan nan maulidi yanzu, ko da barawa nan ya shiga cikin rahama. Ko da barawa nan ba ya cikin rahama. Don Allah yakan aika mala'iku masu yawo a duniya, yanzu suna nan suna yawo sun zo nan. Me suke nema? Majalisai suke yi. Idan sun koma ya ce ya Ubangiji, na tarar da mutane suna zikiri, me suke nema? Gafaranka. Me suke nema? Aljanna. Allah ya ce ku je na gafarta musu. Ya ce ya Ubangiji, akwai wani fa shi ya zo sata ne, wani fa ya zo kaza. Allah ya ce hum qaumun la yashqa bihi jalisu. Ai duk wanda ya zauna da su ba zai tsiya ba. Saboda haka duk wanda ya zo nan yana cikin alheri. Wani ya zo sai da kayan adon shi ne, wani ya zo sai da rake ne, wani ba dai annabi aka ce ba. To alhamdulillah, buƙata ta biya. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad nur zati asali wa bi jami'il asali wal asma'i was sifati. Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya zubo rahama a nan wannan gari da wannan jama'a, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wata fitina da ya dame mu, Allah kai mana saukin sa. Kame kame, sace sace na mutane da na abinci da tsada duka, Allah ya mana sauƙi, alfarman manzon Allah. Duk wanda ya ba da wani abu a nan ko farin ciki yayi, Allah ya sa mishi farin ciki har ƙarshen rayuwarsa. Duk wanda ke bakin ciki da wannan taron, Allah ya kara mishi bakin ciki yayi sai alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu diwani a dage, a dage, dama maulidin yabon annabi shine muhimmin al'amari. A ta yabon annabi, a ta yabon annabi. Subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah.
Wannan sai dai a yi ta haƙuri, ba a cewa maulidin yawa, sai dai maulidi ya yi yadda ya kamata. Allah ka bar mu da annabi Muhammad. Allah yana son annabi, Allah yana son a so annabi, Allah yana son a girmama annabi. Duk wanda yake ganin girman annabi alama ne na Allah na son shi. Shi Allah da ya halicce shi na girmama annabi. Tunda ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Waye wannan? Annabi Muhammadu. Wa tuwaqqiruhu. Waye wannan ma? Annabi Muhammadu. Shi kuma Allah sai ce wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Ai mai tasbihi safe da yamma. Saboda haka duk wani lamari na Allah ya hada da annabi Muhammadu. A sunan shi sai an hada da sunan annabi. A kiran sallah sai da annabi.
A iƙama sai da annabi, a shigowa musulunci sai da annabi. Wa damma ila husnan nabi ila ismihi idza qala fil khams al mu'azzin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyajillahu fazal arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Saboda haka dole mu so annabi Muhammad. San annabi ba wai ganin dama ba ne, dole ne wurin kowane musulmi ya kaunaci annabi, ya girmama annabi, ya girmama duk abin da ke da alaka da annabi Muhammadu da yan gidan annabi gaba ɗaya. Musamman ana maganan Ahlul Bait, karkace banda matan annabi. Matan annabi su suka zo da nassin alqur'ani ma. Sauran kuma waɗanda suke kusa da annabi da hadisai tabbatattu ingantattu daga annabi Muhammadu. Saboda haka lalle mu girmama su, mu daraja su, mu sharrafa su, mu girmama garin annabi, mu girmama littafin annabi Muhammadu, yanda mu al'umman annabin Allah ya girmama mu saboda annabi Muhammadu. Wani mula wa izzul abdi izzul maluki faɗan uyamini ƙauna Abdul musawwida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Da gurguje da na ce tun da ni ina ga ɗan gida ne, to amma dai ko minti ɗaya ko minti biyu ko minti ɗaya. Da alhamdulillah, wani wanda ake ce da shi Zaidu bin Sa'aya, Bayahude ne, ya karanta suhun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura da kuma cikin Linjila. Yake cewa wallahi shi dai tun da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk alamomin da ya karanta ya gani, amma abu biyu ne yarsa yanda zai yi ya gane su. Cewa shi manzon Allah haƙurin shi ya riga wautan mai wauta, sannan duk wautan mai wauta bai ƙara manzon Allah komai sai haƙuri. Wannan abubuwa guda biyu su ne bayansa yadda zai iya gane. Yace to ran nan sai kullo da wani dabara yana so zai gwada. Ya je ya cinikin dabino a wajen manzon Allah. Annabi ce ka zo nan da kwana kaza ka karɓa. Sai kira kuɗin sai ba manzon Allah. Kamar sati ɗaya misali sai aka kwana uku. Ranar kwana uku nan wani ya rasu, wani sabon manzon Allah, an je wajen yi masa jana'iza, an je makabarta. An irin sashin da aka an yi shiru ana shirya abubuwa. Wannan bai hudun ya lallaɓo ta bayan manzon Allah. Taraf iko shaƙe wuyan manzon Allah. Da mayafin da ke yafa ba, ya tafi manzon Allah kawo. Ya ce manzon Allah, kai wane ka cika taurin bashi. Dama an ba labarin zuri'an Abdul Muttalib taurin bashi ne da su. Ya zagi manzon Allah, ya ɗauko har da kakan manzon Allah. Ina mashaƙe. Ya ce wallahi da na kalli Sayyidina Umar ina kallon shi na zubar da hawaye. Shirin sabai kuwa sai kuka. Sayyidina Umar da ya zaburo ya daka mar tsawa, ya ji gaban shi ya yanki ya faɗi, sanda ya saki tuna manzon Allah bai sani ba. Ya ce wallahi bacin tsoron kar in shishigi a gaban shugaba da na cire kanka. Annabi ce a'a Umar tsaya. Nasiha biyu za ka yi. Ni ka ce mu riƙa biyan bashi da wuri, shi kuma ka ce da shi ya riƙa neman biyan bashi a hankali. Sai ce da kai kuma yau shirin kwana 4 ma alƙawarin ka ya cika, alƙawarin ba bai cika ba. Sai ce to amma sai na Umar muna da wurin da na isa ka je da shi gida wuri kaza, ka ɗauko buhun dabinon shi kaza, ka ƙara mashi da buhuna kaza ladan firgita shin da kai, dan daka mai tsaworan da kai yara zana. Wannan firgitawan ma an ba shi lada kaza. Sai na Umar ya rako bai hudan nan shi dai ina ta faman kwafa. Aka zo ya ba shi dabino ya ce yanzu kai wannan sharrin a ce a ƙara maka. Yi jin jana'izi ya ce to amma na ya ta ƙara ma gashi. Da ya ba shi ya ce kai ba kai saka da ba sai ka ga mu wai mene dalilin da alƙawari bai cika ba ne ka zo kake fitinan mu ne. Ya ce ba fitina ba ne, bari in gama gaskiya. Duka sababin manzon Allah tunda na gan shi na gane su. Abu biyun nan ne na rasa yadda zan yi in gane su. Sai na kullo ta wannan hanyar, wallahi na yi wannan ne dan na gwada in gani shi ne ku annabin. Gashi duk wauta na ya ƙara haƙuri ne ma ba fusata yi ba. A ladan mulkitawan ba ya ce a ƙara min kyauta.
Ya ce da ka yanzu mu koma makabarta, ni musulunta zan yi. Ya koma wajen manzo Allah ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi. Fa sai zai maka mamaki, ya ce ya rasulullahi, dukiya na biyu na raba biyu, rabi zan kawo a hidiman musulunci.
Duk abin da zan faɗa mai girma Galadima ya faɗa. A gabana yake shaida ma mai martaba a majalisa. Za mu zo wannan taro mai albarka. Har mai martaba yake kada baki ke cewa mun zo wurin nan ya kai su bakwai. Wannan gari da manyansu da yaransu Allah ya sa musu albarka. Saboda kullum muka je da magana ba mu da wani magana sai abin da ya shafi gundumar Ricifa da Sambinni. Ya faɗa a gaya muku ku kula da sha'anin addini da kula da karatun yara da na manya. A gaban idona mai martaba ya ce ya sa mu garin albarka da mutanen garin. Allah ya ƙara ɗaukaka ku, Allah ya bunƙasa arzikin ku. Kuma duk wannan abu da yake biyo baya dalilin abokinmu ne, amininmu ne, sarkin noma gashi a zaune. Kullum muna faɗa masa ko da daddare aka shirya taro na annabi da mu da mai girma Galadima, komin dare ya faɗa mana a shirye muke da mahalarci wannan taro mai albarka. Muna tafi akan hanya sai dai ya ce ga yayin shi can, ga abokansa can, ga ƴan uwan shi can. Me ya ja haka? Duk hidima ne na ma'aiki. Saboda haka wanda suka shirya wannan abu Allah ya sa albarka. Abin da kuka kashe Allah ya nunka muku. Allah ya ƙara ɗaukaka garin, Allah ya ƙara muku arziki, Allah ya dawamar da zaman lafiya mai amfani a garin. Salamu alaikum.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A mai girma sarkin noma, kamar yadda na ji ana faɗi, da shi mai girma Galadima, da shi sarkin kasuwan Amaru, da shi mai anguwan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da ɗan uwa Shehu Man Nasir mai annabi da kuka hana shi lokacin da zai kira mana annabi Muhammadu. Aka ba shi minti 1, na so a ce an ba shi minti 30 ya kira annabi Muhammadu, ko daga nan aka tashi wallahi ya isa. Sai aka ce minti 1. To da kuma ɗan uwa malamin mu Sheikh Malam Sani Ricifa, da sauran dukkan manyan bayin Allah da suke wannan wuri, wanda ba zai yi na faɗi sunayensu ba, da za a bari faɗin sunayensu kaɗai waɗanda suke wannan wajen wallahi ya isa maulidi, wallahi ya isa maulidi. Ba inji ne ba fa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inna ma tanazzalu rahmatu inda zikri salihina. Duk inda ake kiran mutanen kirki rahama na sauka a wajen. Bayan Allah duk da suka saru a wannan waje ne imani da Allah mutanen kirki ne. To zayyana sunayensu kadai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama na sauka a wajen. To ina kuma faɗin sunan manzon Allah? In dai har faɗin sunan salihai rahama zai sauka, to faɗin sunan manzon Allah ko me zai sauka? Sai muka ji Qur'ani na cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai domin ka zama rahama ga talikai. To shi kuma in ana faɗin sunan manzon Allah me zai sauka a wajen kenan? Me zai sauka a wajen? Sai muka ji hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaya mana la yadkhulu ahadun amalahu aljannata illa an yatagammada Allah bi ni'matihi wa fadlihi rahmatihi wa fadlihi. Ɗayan ku ba zai shiga aljanna ba sai Allah ya lulluɓe shi gaba ɗaya da rahama da falala. Sai mu koma mu ce to menene rahaman, menene falala? Ga can an gaya mana ma arsalnaka illa rahmatan, an ce mana ko ba wanda zai shiga aljanna sai an lulluɓe shi da rahama. To me za a lulluɓe shi da shi yan uwa? Menene? Annabi Muhammadu mana. Wannan sai muka ji kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mana marhuma la yashbi ani dalibul ilmu dalibul mali. Mutane biyu ba sa koshi a rayuwa. Sai muka ce Rasulullah su waye? Sai ya ce masu neman kuɗi da masu neman ilimi ba sa koshi. Sai muka ɗauko karatun Qur'ani tun daga Bakara har Nasi, wai duk mu duba mu gani akwai inda Allah ya yi maganan ilimi, kuɗi na daga cikin sharɗin imani ko ilimi na daga cikin sharɗin imani. Sai muka lallaba gaba ɗaya har ƙarshe muka ji ba inda aka ce. Sai muka ji an jero abubuwa guda 8 a ƙarshe. Sai muka ji abin da aka faɗi a ƙarshe Allah zai mana ƙalubale a gare shi shine ƙaunar Annabi Muhammadu. To in dai manzo Allah sallallahu ya ce mai neman ilimi, mai neman kuɗi baya ƙoshi, to don Allah ina mai neman Annabi Muhammadu?
To ina za ka ce ka bani minti ɗaya in magana akan Annabi Muhammadu, ka yi min adalci? So sai dai da yake akwai ƴan uwa da yawa za su faɗi manzon Allah, kawai abin da za a yi tsokaci, kowa ya samu abin da zai samu, don wajen maulidi ba a sanya albarka, sai dai ka nemi albarka. Sai na Abu Ayyub al-Ansari da manzon Allah sallallahu ya taso daga Makka ya zo Madina ya sauka a gidansa, duk da magana mai tsawo ya ta da taguwan ta ƙoƙari na da sauka, ya ce ballu kubarta fa halluha fa innaha ma'mur, kubarta ita abin umarni ne Allah ke mata. Ta sauka inda ta sauka ishara wa masallaci, inda ta sauka ishara wa gida. Ta sauka dai a ƙarshe aka sauka a gidan sayyidina Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saman bene. Annabi sallallahu na zaune a sama, mutane suna jin nauyin zuwa saboda hawa sama na masu wahala, sai ya dawo ƙasa yana zaune. Nan ka ga girma da neman albarka na Annabi Muhammadu ya sahabbai suke yi. Da ya sauka a ƙasan bene, Abu Ayyub al-Ansari ba zai iya tafiya a sama saboda Annabi Muhammadu na ƙasa. Ka gane ko na ma'ana ne ba na hissi ba, ana kiyaye girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An tambaye sannan Abdul Sannan Abbasu, wai da kai da Annabi waye girma wani? Sai ya ce na fi shi shekaru amma ya girme ni. To
Na yi farin ciki irin yadda na ga ana sanyi, kuma a wannan gari, ƙaramin gari, ba irin manya-manyan garuruwa a bayyana ba. A bayyane ƙaramin gari ne, amma yanzu ya zama babban gari, domin wannan gari garin manzan Allah ne. To na iske an cika wannan garin, na yi farin ciki domin na iske masoyan abin da nake so shine manzan Allah. Saboda haka ina yi muku fata alheri, ina yi muku fata Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya muku bukatocinku, Allah ya taimake ku. Kamin in ce komi kuma, sai dai duk godiyar da zan muku, a kun gayyace ni kuma kun ba ni abin magana, kun ce in yi magana akan wanda magana akan shi ba ta yiwuwa, shine manzan Allah. Domin ba wanda ya san manzan Allah. Launa sabab qadarahu ayatuhu izaman ahayazmuhu hina yud'a darisar ramani. Da mun san manzan Allah, haƙiƙanin sanin manzan Allah, da kowanne mu nan wurin in ya zo ya iske kabari, ya bugi kabarin sai ya tashi. Ko cikin zuciyarka kake son wanda ke cikin kabarin ya tashi, da ya tashi, da mun san manzan Allah. To manzan Allah sanin shi yana da wuya, babu wanda ya san manzan Allah sai Ubangijin da ya halicce shi. Shi ma annabin abin da ya ce la ya arifu haƙiƙati gaira rabbi, in ban da Ubangiji na babu wanda ya san haƙiƙanin ni ko waye. Duk wanda ake ganin ya san manzan Allah, ya san manzan Allah gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi, amma ba gwargwadon haƙiƙanin darajar manzan Allah ba. Amma mu yi wa Allah godiya da Allah ya zaɓe mu, ya sanya mu cikin al'umma annabi, kuma ya sanya mu cikin masoya manzan Allah. Manzan Allah ya faɗi wani hadisi, wannan hadisin a wannan zamanin ba kwankwanto, ba kwankwanto hakikatan ku ne waɗannan mutanen. Annabi abin da yake cewa hadisin da Hausa, wani zamani zai zo, wasu mutane ne yawaddu ahaduhum laura ani bi malihi wa nafsihi. Annabi yana cewa waɗannan mutanen da za su zo, kowannensu yana gurin da zai ba da duk abin da ya mallaka duniya, kai har da ransa in zai bayar don ya gani, zai bayar da duk abin da ya mallaka da rayuwarsa domin ya gani. Duk wanda ya yi ta cikin dare a wannan zamanin da ake cikin tsoro, Kuma cikin irin wannan sanyi ya zo wannan wuri yanzu da daddare, to na tabbata duk abin da ya mallaka in an ce ya bayar dan san manzan Allah, ina ganin zai bayar. Ko ba za ku iya bayarwa ba?
Za mu bayar.
Eh?
Za mu bayar.
Na tabbata da za a ce ku ba da rayuwarku, amma ga annabi nan yanzu yana nan Tudun Wada ya fito, ana ganin shi kamar yadda ake gani na, amma ga yan kidnapping sun tare hanyar nan.
Ƙwarai. Za mu shiga.
Da Allah za ku ba su zuwa saboda su?
A na.
Na tabbata za ku je don ku ga manzan Allah.
Ƙwarai kuwa.
To ashe ku ne waɗannan mutane waɗanda annabi yake magana.
Kada da ku manta, masu kallo sauraro, kuna kallon wannan shiri ne na yadda aka gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama a garin Sambirni ƙarƙashin kulawar Imam Hassan Yunus Muhammad daga Batijjaniya TV.
أحمد عاقبا.
Ƙungiyar Majmu'a Babu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ta garin Sambirni su ne suke gudanar da wannan maulidi mai albarka.
أمين الله ناصر حامدا بشير نذير ماحي الكفر يرفع مكي ويا مأمون حبي ومركزي، فما في سوى هذه البرية أتمع. أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى، فصلني بحبل لا يرى يتقطع.